Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'a, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma ina yi mana barka da wato ainihin sallah, da fatan an yi sallah lafiya. A darasin mu na yau ina so nuna mana wani sirri ne da yake cikin wato ainihin WhatsApp wa'inda mutane da dama ba su san da wannan sirrin ba. Domacin sau da yawa za ka kalla mutum yana cewa kan wayan shi ya cika ko kuma dai baya da space a wato ainihin wayansa idan za a tura masa wani abu. To insha Allah da zarar ka kalla wannan bidiyon za ka kalli yadda za ka samu space sosai akan wayarka ta yadda wato ainihin ka riga ka yi bankwana da wannan matsalan kenan. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa, kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe. Sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka yi shine sai ka zo ka shiga cikin ainihin application na WhatsApp naka. Kowa ya riga ya san application na WhatsApp. Ga shi nan. Bayan ka shiga cikin application na WhatsApp naka ya kawo maka wannan fuskan, sai ka zo nan wajen waɗannan madannan guda uku. Already dai ina kaman kowa ya riga ya san su. Wannan ga su nan a sama, bari in nuna mana su. Waɗannan madannan guda uku a sama. Sorry, bari in nuna mana su waɗannan madannan. Ɗan yi haƙuri, bari in nuna mana su. Ina so in nuna mana su ne. Ga su nan waɗannan madannan guda uku. Bayan ka zo wajen su ka taɓa su kamar haka, zai kawo maka wannan zaɓin. Ina amfani da GB WhatsApp ne shi yasa kuka kalla abubuwan sun fita da yawa. Sai ka zo nan inda aka rubuta setting, zaɓi na ƙasa na ƙarshe setting, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fuskan, sai ka zo nan inda aka rubuta storage and data. Nan kenan. Ga shi nan storage and data. Sai ka zo wajen kamar haka sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fuskan. Sai ka zo nan zaɓi na farko inda aka rubuta manage storage, nan kenan manage storage, sai ka taɓa wajen kamar haka. Already kana taɓa zai kawo maka wannan fuskan. To wannan da kuke gani dukkanin wato ainihin wani chat naku ne da kuka yi da kuma wato ainihin MB da ya ci da irin space da ya tare muku a wannan wajen ɗin. Yanzu kun kalla ina amfani da groups a wayana da kuma hirarraki da muka yi da mutane. Yanzu misali kun kalla wannan group na ana tare nan. Idan kana so ka yanda za ka samu space, sai ka zo ka taɓa alamar, yanzu kamar wannan group ɗin na ana tare na wannan kenan, sai ka taɓa alamar kanshi kamar haka. Alamar shi kamar haka, sorry. Kaga da zarar ka taɓa ka kalla mafi yawancin group ɗin ana voice chat ne. Kun kalla dukkanin wani abu da aka yi zai tsaya akan wato ainihin wayarka ne. Yanzu kun kalla wannan dukkanin abun da yake cikin kan wayar ɗin ne. To yanzu ya za a yi mu samu space? Sai ka zo nan gashi nan inda aka rubuta alamar select ɗin nan. Gashi inda aka rubuta alamar select. Gashi nan alamar wani ɗan alamar circle nan. Sai ka taɓa akan wajen kamar haka. Kun kalla already yayi select ɗin dukkanin abubuwan da suke kai. Kun kalla ga abubuwan nan dukkanin su yayi selecting. To yanzu a nan me za mu? Za mu share su ne domin ganin mun samu space akan wayarmu. Sai ka zo nan wajen alamar, kowa dai ya riga ya san inda ake alamar wato ainihin share abu. Gashi nan wannan ƴar tukunyan nan. Sai ka taɓa ta kamar haka. To already kun kalla zai nuna mana alamar yadda za ka share su wayannan abubuwan ɗin. Sai ka taɓa alamar stick ɗin nan, sai ka zo ka taɓa alamar delete a nan. Kun kalla already na riga na share dukkanin wannan voice ɗin da muka yi da mutane. To kun kalla yanzu ya kun kalla idan kuka kalla ya nuna mana alamar mun samu space a wato ainihin kan wayar mu kenan. Sai ka fita ka dawo baya kamar haka. Sai ka zo wannan group ɗin na Manchester United fans ɗin nan, shi ma sai ka yi kamar abin da muka yi a farko, sai ka taɓa alamar shi kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo maka irin wancan alamar kamar yadda muka yi. Sai ka zo ka taɓa alamar stick kamar haka. Sai ka danna alamar delete. Gashi already kun kalla mun riga mun ƙara samun space a wato ainihin kan wayar mu. Yanzu yana processing, zai share abun ɗin dukkan da yake kai. Kun kalla mun samu ƙara samun space. Za ka kalla yana nuna ma alamar space ɗin ma. Kun kalla. To dukkanin wani group da yake cikin wayanka wanda ka san kana hira, sai ka zo ka shiga kaman kai kaman yanda na yi nan. Idan kuma da mutum ne kuke hira kaman shi ma za ka iya zuwa ka danna kamar haka misali. Yanzu a ce kamar wannan kuna hira da shi, shi ma za ka iya zuwa ka danna kamar haka. Ka kalla already sai ka zo ka taɓa alamar stick. Gashi ka yi marking nasu gaba ɗaya, sai ka zo ka taɓa kamar haka. Zai nuna maka alamar delete, sai ka share. Kun gani? 722 gashi nan dai yana nuna iya adadin space ɗin da za ka samu akan wayarka. Domin yana sauri ba zan iya in gane abun ɗin ba. To ta haka ne ake yi a samu space a wato ainihin kan wayarka. Ta yadda idan za ka tura abu wayanka ba za ta dinga wato ainihin maƙalewa ba ko kuma ba ta maka sauri.
Wannan shine sirrin da na ce zan nuna muku. Idan zarar ka haka, insha Allahu baka da wani matsala wato ainihin akan wayarka. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa, kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun wato ainihin shirye-shirye na da zarar na saki.